Kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da su kamar yadda magabatanmu suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahama mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na jama'a a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa, ta yi fiqihu, ta fahimci addini domin ta dawo ta yi mutane gargaɗi? To Allah, haka Allah ya fito mana da malamai da suke wannan ilimi, cikin su Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah ya samu dacewa da ɗaukaka, yana da wuya ka samu malami wanda ya tattara irin wayannan falalolin nashi. Az-Zahabi, wanda yake malami ne na rijal, ya san mutane hadisai da malamai, ya ce qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'at li ghairihi. Malik ya samu dacewa da matsayi wanda yake a ilimin shi bai ga malamai wanda suka tattara irin wayannan falalolin ba. Na farko dai, bawan Allah nan a garin Madina aka haife shi, kuma Madina, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, al-madinatu kalkir tanfi khabatha wa saqaiwa. Garin Madina kamar zuga zugi yake, kamar yadda zuga zugi ke wanke ƙarfe, ya cire dattin ƙarfe, ya ƙawata ƙarfe, haka Madina take mutane. Munafiki bai da sukuni a Madina. To bawan Allah nan a Madina aka haife shi, a nan ya girma, a wurin malamanta ya karatu, suka bashi ijaza, ya zo na ya karantar, kuma har Allah ya ɗauki abin shi lafiya, yana nan baƙi yanzu. Wannan shaida ce babba cewa Allah ya yarda da abin shi, kuma Allah ya ƙawata ilimin shi. Na biyu, ya bayyana a zamanin da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutane da suka fi alheri shine wanda suka yi tarayya da manzo Allah a karni ɗaya, sannan masu bin su, sannan masu bin su. To shi ya ruwaito daga tabi'i kamar Nafi, Nafi kuma ya ruwaito daga Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar wanda yake sahabi ne, su kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hadisin shi shine irin mafi kyawun hadisai, domin bai da yawan mutane a ciki, sanadin shi ƙarami ne, kuma a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane da suka fi alheri kenan, bayan shi za a samu gurɓacewan halin mutane. Alhamdulillah. Sannan kuma akwai wata bushara ta musamman na wani malami da zai bayyana a Madina. Annabi ya ce yushakun nas an yadribu akbad al-ibil yatlubuna al-ilm wa la yajiduna aliman a'la min alimi ahli al-madina ko alim al-madina. Za a zo ana tafiya neman fatawa, ba za a samu malami kamar malamin Madina ba. To tunda Malik ya bayyana har yau ɗin da muke magana, malamai sun ijma'i, sun yi tufaki. Wannan hadisi yana ishara zuwa ga Malik, kuma yana ishara zuwa cewa ilimin Madina shine al-mu'tamad wanda Annabi ya tsarkake kuma ya ƙawata shi, sannan kuma shine abu riko da shi, shine kuma a gaban mu a nan yanzu haka a cikin wannan littafi al-Muwatta. Muna roƙon Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi kuma bayan muku aiki da shi.